Ga takaitattun labarai daga Eagle 24, garkuwar al'umma. Rumbun samar da wutar lantarki na ƙasa ya sake lalacewa a jiya Alhamis. Kamfanin rarraba hasken wutar lantarkin Abuja ne ya tabbatar wa abokanan hulɗarsa ta kafarsa ta sada zumunta. Hukumar ta AEDC ta ce rumbun samar da hasken wutar lantarkin ya lalace ne da misalin ƙarfe 4:28 na yammacin jiya. Lamarin dai ya jefa ƙasar da al'ummar ta a cikin duhu. 'Yan sanda a Kano sun kama 'yan daba 22 da suka addabi unguwar Ɗorayi. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ta tabbatar da kama mutane 22 da ake zargi rikakkun 'yan daba ne a unguwar Ɗorayi. Matakin ya zo ne sakamakon barkewar fada tsakanin 'yan daba a unguwar ranar Laraba. Wani bidiyo da ke karaɗe shafukan sada zumunta ya nuna yadda aka ji wa wasu matasa raunuka a arangaman da aka yi. Cikin wani bidiyo da kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya wallafa a shafinsa na Facebook, 'yan sanda sun bayyana sunan wasu mutane 30 da ake zargi 'yan daba ne da suka addabi unguwar Ɗorayi da ke ƙaramar hukumar Gwale. Daga ƙasashen ƙetare, an samu katsewar wutar lantarki a sassan ƙasar Ethiopia. Kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar Habasha ya ce yawancin sassan ƙasar sun fuskanci katsewar wutar lantarki saboda matsalolin da ke cikin tsarinsu. Shi dai kamfanin samar da wutar lantarkin bai bayyana hakikanin yadda faruwar matsalolin suke ba. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, ya ce yana gudanar da bincike kan abin da ya jawo katsewar wutar lantarkin. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, sai kuma Facebook Eagle TV Radio. Sannan za ku iya turo mana da saƙonnin ra'ayoyin labaran da kuka saurara ta lambar mu ta WhatsApp 09012549326. A madadin abokan aiki, sai wanda ya tattara mana labarai Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai ni da na karanta Usman Ya Kasai, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa nake cewa a sha ruwa lafiya.